فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله. قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون.
Fa in a'radu, idan suka juya baya ba su yi imani ba duk da irin wannan bayani da ya gudana wanda ya kawo ayoyin da suke nuna kudurar Ubangiji da kuma cancantar abota masa shi kadai. Faqul, to sai ka ce da su anzartukum sa'iqatan, lalle ni fa na riga na muku gargaɗin wata irin tsawa misla sa'iqati adin wa samud, kwatankwacin tsawar da ta shafi adawa da kuma samudawa. Ma'ana idan ba ku bautata ma Allah ba, idan ba ku ansa kira ba, kar ku yi mamaki idan Allah ya jarrabe ku da irin tsawar da ya jarrabe adawa da samudawa da ita. Yanzu ja'atuhumur rusulu, yayin da manzanni suka zo musu sun su adawan da samudawan, min baini aidihim wa min khalfihim, ta gaban su da baya da su. Abinda ake nufi da min baini aidihim, manzannin da suka yi zamani da su, wa min khalfihim kuma manzannin da suka riga nasu manzan zuwa. Manzanni sun zo musu ta gaba da baya da su, suna cewa da su Allah ta'budu illa Allah, kar ku yadda ku bautata ma kowa sai Allah shi kadai. Qalu, amma sai suka ba da ansa da cewa law sha'a rabbuna, inda Allah ya ga dama yana son mu yi imani, la anzala mala'ika, da sai ya turo mala'ika, dan me zai turo mutum? Fa inna bima ursiltum bihi kafirun, mu kam mun kafircewa abin da aka turo ku da shi, mu yadda ba, in ana son mu yi imani a turo mala'ika. Haka kafirai suka faɗa da. Iskalin da zai faru a nan da tambayar da zaka yi wa kanka, annabi nawa aka turo lokacin adawa? Annabi ɗaya ne ai, shine annabi Hud. Nawa aka turo lokacin samudawa? Annabi ɗaya ne, shine Annabi Salihu alaihi salam. كذبت قوم هود المرسلين إذ قال لهم أخوهم، كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود، كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح. Dukkan su annaba ɗaya ɗaya ne, amma me yasa aka ce iz ja'atuhumur rusul, manzanni sun zo musu? Saboda me? Ƙaryata manzo ɗaya daidai yake da ƙaryata dukkanin manzanni gaba ɗaya. Domin inda zaka bayar da gaskiya da dukkanin manzannin Allah, sai ka ɗauki guda ɗaya ka kafirce masa, imaninka da sauran ba zai maka amfani ba. Idan ka karyata ɗayan kamar ka karyata dukkan sauran ne. Shi yasa aka ce manzanni sun zo musu. Abin nufi manzo ɗaya ne ya zo da saƙon da dukkan annabawa sun yi tarayya da shi, shine tauhidi. Dan kowane annabi ya zo da tauhidi. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukaththibin. A cikin da saƙon iri ɗaya ne, karyata ɗaya daga cikin su kamar karyata sauran ne. Ina fata kun fahimta. Sai ce
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Fa amma adun, amma adawa waɗanda aka turo annabi Hudu alaihi salam zuwa gare su, fastakbaru fil ardi, sun yi girman kai a cikin ƙasa, bai gairin haƙƙi, ba tare da haƙƙi ba. Wa qalu, suka rinka cewa man ashaddu minna quwwa, yau waye fi mu ƙarfi? Allah ya yi su ƙarfi ne zarata masu ƙarfi sosai da sosai, don haka sai suke alfahari da ƙarfin jikinsu. Man ashaddu minna quwwa, waye fi mu ƙarfi da za a ce dole sai mun yi imani? Dan me za a samu abin da ba mu ga dama ba? Sai Allah ce awalam yarau, shin ba sa ganin cewa anna Allah allazi khalaqahum, ubangijin da ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa, ya fi su ƙarfi, wa kanu bi ayatina yajhadun, yanzu sai su kasance suna musu da ayoyin mu kenan. To me ya faru daga nan?
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Allah ce fa arsalna alaihim rihan, sai muka turo musu da wata iska sarsaran mai tsananin ƙarfi, shine sarsaran atiya kenan, mai tsananin ƙarfi kenan, ko kuma sarsar mai tsananin sanyi, iska ce na ɗauke da sanyi da Allah ce kamar rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat. As-sirru bis-sad, wato ya zama sanyi kenan, irin sanyin jaura ɗin nan. Sarsar sai zanto iskar mai tsananin sanyi wadda idan ta bi ta kan dan adam za ta iya daskarar da jinin jikinsa gaba ɗaya. Shine arsalna alaihim rihan sarsaran. Waɗansu kuma suka ce sarsar ɗin kugin iskar ne saboda tana da tsananin ƙarfi ga kugi. Mun aiko masa da iska, ko ka ce mai tsananin kugi shine ma'anan sarsaran, ko mai tsananin sanyi, fi ayyamin nahisatin, a cikin waɗansu kwanaki masu bin juna, su ne nahisat. Linuzikahum azabal khizi, domin mu ɗanɗana musu azaba ta kaskan fil hayatid dunya, a nan cikin rayuwar duniya. Wala azabul akhirati, azabal lahira kuwa akhza, ita ce tafi kunyatarwa. Wa hum la yunsarun, amma kuma tare da haka su ba za a taimake su ba, ma'ana idan azaba ta zo musu. To ine iskar da aka turo musu wadda ta yi darare guda abin nan, darare guda bakwai da kwana da yini guda bakwai takwas. Sakaraha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatar alqawma fiha sar'a, kamar ta fara yau da safe ba za ta kare ba sai rana ta yau da yamma, kaga ya zama yini takwas dare nawa? Dare bakwai kenan. Sakkarha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Iska ce mai tsananin ƙarfi da suka ga ta taho da tsammanin su girgije ne na ruwa, za a yi musu ruwa. Suka ce haza aridun mumtiruna, girgije ne gashi nan zai zubar mana da ruwa. Sai Allah ce bal huwa masta'jaltum bihi rihum fiha azabun alim. Abinda kuke cewa a kawo muku dai wata irin iska ce a cikin ta akwai azaba, wato wadda take mai tsananin ƙarfi, mai tsananin gaske. Allah ya tsare mu. Iska ce mai ƙarfi wadda take ma tazuru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karrami. Duk abin da iska ta bi ta kansa sai ta mayar da shi kamar ciyawa wadda aka nike ta, kamar karmami wanda dabbobi sun ci sun bar sauran. Amma cikin ikon Allah gine-ginen su sai aka ƙyale su haka. Fa asbahu la yura illa masakinuhum kazalika najzil qaumal mujrimin. Dan wannan ginin ya zanto wa'azi ga wanda zai zo baya. Amma yau turawa sai su biya kuɗi su zo Afirka, su je Asiya, su je gabas ta tsakiya, su je ina ne yawon shaƙatawa, su ga gine-ginen Adawa da Samudawa, amma ba sa ɗaukan izinin cewa masu wannan gidan fa sun kafircewa Allah, Allah ya rusa sai ƙyale gidan, irin yadda mu ma zai rusa mu ya ƙyale kumbo, ya ƙyale kwamfuta, ya ƙyale duk ci gaban mu. Ba sa ɗaukan izina. Wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alaiha, nawa ne ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha muridun. Ayoyi nawa cikin sama da ƙasa za su wuce ta kansu amma ba sa ɗaukan izina. Sai Allah ce
وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wa amma samudu, amma samudawa kuwa fa hadainahum, mun yi musu bayanin shiriya, shine hadainahum ta hanyar manzo da muka turo musu, amma fastahabbu al'ama 'ala al-huda, sai suka zaɓi makanta bisa ga shiriya, suka zaɓi halaka a madadin su ɗauki shiriya. Fa akhazathum sa'iqatul azabil huni, sai wata irin tsawa ta azaba, maulakanciyar azaba ta danke su, bima kanu yaksibun, saboda irin abin da suka kasance suna yi. Wannan tsawa din a wani wurin an siffanta ta da tsawa, a wani wurin an ce damdama, fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawaha, wani wurin an sa mata tagiya, fa amma samudu fa uhliku bi tagiya, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Ko kace tagiya, ko kace saiha, ko kace sa'iqa, ko kace damdama, dukkan su suna ne na azaba guda ɗaya da aka dirkake su da ita, dan saboda a nuna musu ba su isa komai ba. Akhadhatuhum sa'iqatul azab al-hun bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wa najjayna allazina amanu, amma sai muka tsamar da waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, irin wanda suka kasance suna da takawa, suna taka tsantsan cikin maganganun su da ayyukan su, menene za su faɗa su samu dacewa da yarda Allah, meye kuma zai jawo musu fushin Allah dan su kauce masa.